Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yan uwa masu kallo da sauraron mu daga wannan tasha mai albarka Aminci TV, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ɗauke da nasihohi a game da watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na ibada, wata ne da Allah ya saukar da Alkur'ani a cikinsa, wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya a cikinsa, wata ne da Allah yake yi wa bayi gafara wadda sun cancanta su shiga wuta, amma Allah ya goge sunansu a mai da su 'yan aljanna a cikinsa. Da haka wannan hadisi, wannan nasiha ta watan Ramadan zan yi ta akan wani hadisi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanda yake a cikin Musnad. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari, mumbarin shi na da matattakala guda uku. Da ya taka matattakala farko sai ya ce amin, da ya taka matattakala ta biyu ya ce amin, da ya taka matattakala ta uku ya ƙara cewa amin. Sahabbai suna ta jin manzo Allah yana amin amin, suka ce ya ma'aikin Allah, mun ji kana amin, me ya faru? Sai ya ce to ku saya ku je. Mala'ika Jibril ya zo ya sanar da ni cewa Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce ya Muhammad, Allah ya umarce ni in sanar da kai da kai da al'ummarka, duk wanda watan Ramadan ya kama har ya mutu ya ƙare bai yi wani aiki ba da za a sa shi a aljanna a yanta shi daga wuta, to idan an sa shi a wuta a danna shi can ƙasa. Shine mala'ika yake addu'a, manzo Allah yake faɗin amin. Yace faɗin amin ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya gaya min cewa Allah ya ce ya Muhammad, duk mutumin da ya rayu a cikin al'ummarka da mahaifansa guda biyu har ya girma tare da su har suka rasu, amma bai yi musu biyayya, ya musu da'a, ya musu kyautatawa ba, ma'ana bai rabu da iyayensa lafiya ba, to idan an saka shi a wuta a danna shi can ƙasa. Mala'ika yake addu'a, maza Allah yana faɗin amin. Na uku ice mala'ika ya ce Allah ya ce in sanar da kai duk wanda aka ambaci sunanka bai maka salati ba, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, to shi ma wannan aka sa shi a wuta a danna shi can ƙasa. To haka yan uwa, lalle ne mu sani cewa watan Ramadan wata ne na neman gafara. Duk zunubin da muke aikatawa to Allah yana gafartawa bawa duk yawan zunubinsa. A kowane dare Allah yana yanta wasu bayi wanda sun cancanta shiga wuta a mai da su zuwa ga aljanna. Da haka mu zage dantse, mu yawan ibada da bauta ga Allah subhanahu wataala, a kula da sallah, a kula da yawan karatun Qur'ani, a kula da yawan addu'a, a kula da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari, a kula da yawan kyauta, sadaka, taimako, ciyarwa, ba da abin buɗe baki, ko da wato abin da zaka bayar kaɗan ne, ka sai ruwa ka kai masallaci ko ka ba mu wani, ka sai dabino ko gwangwani ɗaya ne, ko na naira 20 ne, na naira 50, na naira 100 zaka iya siya ka ba wani. Kai ko da ƙwallon dabino ɗaya kake mallaka ƙwaya ɗaya, ka ɓara biyu ka ba wani, to fa zaka samu lada wanda manzon Allah sallama ya faɗi cewa wanda ya ciyar da mai azumi abincin buɗe baki to za a ba shi lada kamar shi wannan azumin. Haka yan uwa, kar mu wa kanmu rowa, mu dage da bautar Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka ba mu sa'a, ka sanya mu cikin yan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.